Tarihi na farko a ƙasar Nijar. Tsofaffin shugabannin ƙasashen da suka halarta gurin wannan taro sun bayyana cewa wannan taron yana da mahimmanci sosai ga ƙasashen Afirka. Sannan zai ba da dama ƙasashen Afirka su zamna lafiya. A ƙarshen taron dai an karrama wasu daga cikin mahalarta taron da suka taka rawar a zo a gani a ciki. A cikinsu har da shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammad Bazoum. Yau 4 ga watan Oktoba, yau ne aka koma makarantun boko a duk faɗin ƙasar nan. A fuskar birnin Yamai, ministan kula da ilimin ɗaukan horon ayyukan hannun, kimiyya da fasaha Kasim Muktar, tare da rakiyar gwamnan jihar Yamai Ud Ambuka da babbar tawaga a bayansu, suka ziyarci makarantu daban-daban. A kowace makarantar suka zagaya suna tattaunawa da malaman makarantun, sannan kuma suna fatan alheri ga ɗaliban da suka koma teburin karatu na yau. Ga dai ƙarin hasken da ministan ya mana kamar haka.
Alhamdulillahi, mun ga duk abin da muke zata, muke tsammani. Alhamdulillahi, mun tardo shi, mun tardo ɗalibai, yara 'yan makaranta, mun tardo mushanninsu, mun tardo shugabanninsu. Don haka muna cewa alhamdulillahi, wannan komawa karatu ya faru kamar yadda muka tsara shi. Kun sani, gwamnati, musamman shugaban ƙasa, ya ɗauki alƙawula na ganin cewa makarantun sun samu martaba su irin ta da, ko sun ƙara ƙarfi domin wannan ilimi, wannan makarantu su taimaka ma ƙasanmu ta kasance ƙasa kamar kingin duk manyan ƙasashe na duniya, wanda wannan cigaba bai samuwa sai da ilimi. Wannan shekara za ta kasance shekara ta farin wadda gwamnati za ta fara aiwatar da dukkan tsare-tsare da sauye-sauye wanda ya kamata mu yi domin da yarda Allah mu cimma burin da muke so mu cimma shi. Muna godiya ga mushannin malaman makarantu, muna godiya ga uwayen yara, muna godiya ga dukkan masu kama mu domin mu gina abin da ya fi komi mahimmanci cikin rayuwar ƙasar.
Haka zalika a cikin jihohi ma an gudanar da wannan bikin koma makarantun bokon na yau, kamar yadda za ku gani a birnin Damagaram, haka zalika a jihar Tawa. Abokan aikinmu baki ɗaya sun aiko mana da rahoto kamar haka.
Litinin 4 ga watan Oktobar na shekara ta 2021 rana ce da aka keɓe a dukkan faɗin ƙasarmu saboda komawa ɗalibai cikin makarantu don soma karatu na shekara ta 2021-2022. Taken da aka ɗauka bana shine ci gaban ɗan adam domin inganta fannin ilimi. A bana ɗalibai 638,208 ne abin ya shafa a cikin manya da ƙananan makarantu na jihar Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram Isa Musa, tare da rakiyar sauran magabata na bariki da na gargajiya, kusoshin ma'aikata a fannin ilimi a kowane fanni, wakilan ƙungiyoyi, iyayen yara da kuma wakilan ƙungiyoyin ƙwadago, ya ziyarci makarantar Aisata Kwando, makarantar sai Kat da kuma santar na ba da horo game da wato sana'o'i na hannu da ke hanyar Magarya. Mai girma gwamnan jihar Damagaram ya je ne domin duba yadda wato karatun na bana zai soma, musamman ma kasancewar ɗaliban da kuma malamansu. Gwamnan jihar Damagaram ya yaba, ya ji daɗi game da yadda ya ga dafifi ɗaliban da malamansu sun kasance da fifi. Kahin daga bisani a cikin azuzuwan da ya shiga a kowace makaranta ya yi wa ɗaliban gargaɗi kamar yadda za ku saurara.
Sai an zo lakwal, a tsaya a yi saurari, a dibi abin da ya kai don saboda a koyi abin da ya faɗi. In ya tambaya sai a bashi amsa. Ba a wasa an ka zo lakwal, an ka zo aiki ake.
Daga nashi waje, sabon daraktan ilimi na jihar Damagaram Malam Musa Salihu shi ma ya yaba game da soma ayyukan na karatun na bana.
Ita lakwal aba ce wadda magabatan ƙasar Nijar, Excellence le Président de la République Bazoum Mohamed, Premier Ministre, Chef du gouvernement Ouhoumoudou Mahamadou, sun sa lakwal sahun gaba cikin duk abin da kamata a yi cikin ƙasa na ganin in an tadda lakwal.
An ka farfaɗo da martabobin lakwal, to komai zai iya daidai cikin ƙasar Nijar insha Allah. To kuma kun gani yau Allah da ikon shi ya kama wannan rana wadda ta ba mu dama.